Rayuwar Amida, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ka ji ka da wata magana. Tunda ba ta so ya zai yi? Wallahi na kula, Amina ba ta buƙatar wannan harkar. Don Allah ku bar ta. In dai don Allah yake son ta, to ya aure ta kawai. Amma in dai ta wannan hanyar ne, ba zai taɓa samun Amida yanda yake so ba. Habawa Falmata, baki san Nas ba ne kawai. Na tabbata wataran sai ya kai ga samun nasara. Ke dai ki sa idanu ki sha kallo kawai. Dariya kawai Falmata ta yi, don ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne ba. Ta san ta sha cin kuɗin Nas akan yana so ta shawo masa kan Amida ta yarda da shi, amma ta kasa. A ɓangaren Amida kuwa, tana fita ta samu adaidaita ta hau sai gida. Sallama ta yi tare da shiga cikin gidan. Babu kowa a tsakar gida. Ɗakin Iya ta nufa, amma babu kowa. Sai ta wuce ɗakinta kawai. Ta cire kaya ta kwanta. Babu daɗewa ta faɗa duniyar tunani. Tabbas, in dai tana tare da Nas, ba ta tunanin za ta shiryu. Lokaci ya yi da za ta nisanta kanta da su Nas ɗin. To amma iyayenta ma suna taka rawar gani wajen lalacewarta. Kenan su ma dole ne ta nisance su? To in ta bijire musu, ta tafi ina za ta? A Kano ta tashi ta yi wayo har ta mallaki hankalin kanta. Ita dai bata san wasu 'yan uwansu da suke nesa ba. To miye mafita? Za ta ci gaba da zama da su ne? Ko kuwa za ta kama gabanta domin daidaita rayuwarta? Kullum shekarunta ƙara ja suke. Tana so ta yi aure ta haifi yara. Amma ba ta fatan Nas ya zama mijinta, uban 'ya'yanta. Wace hanya ya kamata ta bi domin gujewa auren Nasir ɗin? Ta juya kwanciyarta zuwa rubda ciki. Wayarta ta ɗan yi ƙara, alamar shigowar saƙo. A hankali ta kai hannu ta ɗauka. Nas ne ya turo mata saƙo. Ta ajiye wayar ba tare da sha'awar duba saƙon ba. Sai kuma ta ɗauka ta duba. Ga abin da ke ciki. Hi baby na. Please, ki yi haƙuri da abin da na yi miki. Na yi miki alƙawarin ba zan sake ba. Amma don Allah ki yi haƙuri, ki halarci birthday party ɗin nan. Don wallahi duk cikin 'yan matan ke ce mai kala. Kin fi su aji. Kuma ke ce nake burin ki zama uwar 'ya'yana. Don na san za su yi alfahari da ke a matsayin uwarsu. Sai na ji ki. I love you, my dear. Naki Nas. Tsaki ta yi tana faɗin. Sha-sha-sha kawai. Wallahi duk daɗin bakinka babu inda zan je. Kuma ni bana fatan ka zama mijina. Don 'ya'yana ba za su yi alfahari da kai ba a matsayin ubansu. Ta ja tsaki tare da wurgar da wayar saman katifarta. Iya ta leƙo tana faɗin, Amida, sai yanzu? Amida ta tashi zaune, wallahi kuwa Iya. Amma na ɗan daɗe da dawowa, na leƙa ɗakin ki ba kya nan. Eh, na je gidan Malam Ɗanladi. Matarsa ce ta haihu ɗazu. Ayya, Allah ya raya. Me aka samu? Mace ta haifa. Tana nan. Tubarkalla. Iya ta faɗa tana washe baki. Amida ta ce, Masha Allah. Kin ci abinci ko? Iya ta tambayi Amida. Eh, kawai Amida ta ce mata. To ai shi kenan. Kin ga, bare na je na cinye wanda na ijiye miki. Dama wallahi bai ishe ni ba. Amida ta girgiza kai kawai don jin furucin Iya Abu. Ta shafa cikinta tare da faɗin a cikin ranta. Wallahi yunwa nake ji ba ƙarama ba. Don tun safe rabonta da abinci. Kuɗi ta ɗauka ta fice. Wajen wani mai shayi ta je ta siyo soyayyar indomi da ƙwai da shayi. Ta zo ta ci ta ƙoshi, sannan ta samu Sa'ida. Washe gari tun da safe ta shirya ta bar gidan. Don ta san Nas zai iya zuwa ya sa su Iya su tursasa ta zuwa Abuja. Ita ko wallahi ba za ta je ba. Gidan wata antinta ta tafi. Ta wuni a can, sai dare ta dawo.
Ko hutawa bata yi ba Iya Abu ta shaida mata zuwan Nas. Wai har ya ba su kuɗi. Amma ransa ya ɓace da ya tarar bata nan. Baki Amira ta taɓe ta ce, matsalarsa ce kuma wannan. Ni dai tunda na ce ba za ni ba, ai dole a saurara min. Ta miƙe ta shige ɗaki tana mita. Har suka tsaida adaidaita sahu suka shiga yana kallon su. Da hanzari ya tsaida wata shi ma ya hau ya ce, mai adaidaita, waccan matan za mu bi. To, mai babur ya faɗa. Haka suka yi ta bin su Amida lungu da saƙo har ƙofar gidan su Falmata. Daga ɗan nesa da su suka tsaya. Sai da ya ga inda suka shiga, sannan ya ce mu juya kawai. Mai adaidaita ya juya kan babur ɗinsa suka koma. Ko da suka koma, asibitin bai iya shiga ba. Sai kawai ya shiga motarsa ya fice. Wani ɗan matsakaicin gida ya iso, fakin ya yi. Cikin hanzari ya shiga gidan. A gurguje ya haɗa 'yan kayansa kala biyu a ɗan ƙaramin akwati, ya ɗauko zuwa mota. Komawa ya yi ya kulle gidan sannan ya dawo ya yi ma motar key ya fice daga anguwar. Babban titi ya hau ya rinƙa sharara gudu. A raina na ce, wai shi wannan me ke damunsa ne? Hanyar Kaduna ya nufa. Daga Kaduna ya ɗau hanyar Abuja. Ƙarfe 3 a Abuja ta yi masa. Saboda uban gudun da ya yi ta shararawa a hanya. Wata haɗaɗɗiyar anguwa ya shigo. Wow! Na faɗa a zuciyata. Lallai anguwar ta haɗu, masu karatu. Hon ya yi a ƙofar wani ƙaton gate. Da gudu mai gadi ya buɗe masa, ya danna hancin motar ciki, yana ɗaga wa mai gadi hannu. A yalwatacciyar harabar gidan ya yi fakin. Ya sauko daga motar, yana miƙa da faɗin Alhamdulillah, ya lanƙwasa yatsunsa suka yi ƙara. Sannan ya shiga cikin ainihin gidan. Da sallama ya shiga. Ƙaton falon da ya tsaru da kayan more rayuwa. Babu kowa sai AC da ke ta faman aikinsa. Tibin falon ma tana ta ɓaɓatu. Ya wuce abinsa zuwa ciki. Nan ma wani falon ne tsararre, a nan ya tarar da mutanen gidan. Da gudu wasu yara kyawawa kansu ɗaya suka zo suna faɗin Uncle Oyoyo. Ya tare su cikin farin ciki tare da ɗaga su ɗai-ɗai yana sumbatar kumatunsu. Gaban wata matsakaiciyar dattijuwa ya je, ya tsugunna yana gaishe ta. Ta amsa fuskar ta ɗauke da murmushi. Muzaffar ɗina, lafiya kuwa na ganka a gida? Kuma yau ba weekend ba? Kansa ya shafa yana murmushi. Wallahi kuwa Mommy, haka nan na ji ina marmarin ganin ku, shi yasa na taho. Kuma ni wallahi zaman Kano ɗin nan ya ishe ni. So nake a dawo da ni nan kusa da ku. Murmushi dattijuwar ta yi tana tashi zaune daga kishingiɗen da ta yi. Kar ka damu, Muzaffar. Insha Allahu kwanan nan za ka dawo Abuja da aiki. Don har na yi ma kawunka magana ma. Yauwa Momsina, ya faɗa yana kwantar da kansa gefen kafaɗarta. Mommy ta shafa kansa. To ka ga tashi ka je ɗakinka ka yi wanka, sai ka zo ka ci abinci ko? Dama kamar na sani. Na saka ma ta gyara maka ɗakinka. Fuska ya ɗan yatsine, kai Mommy. Ba na ce ƙazamar yarinyar nan ta daina shigar mini ɗaki ba ne? Daƙuwa Mommy ta yi masa, ka ci gidanku Muzaffar. Ba na hana ka wannan halin ba ne? Ya ɗan shagwaɓa fuska tare da haɗa hannayensa biyu, yana faɗin, sorry Mommy, ba zan sake ba. Yauwa ɗan albarka. Je ka yi wanka ka ji? Ɗakin sai ya nufa wanda ya tsaru shi ma, komai na ɗakin fari ne tas. Lallai sai mai tsafta. Don ƙazami baya mai da komai nasa fari haka. Ɗakin sai tashin ƙamshi yake yi. Ya cire kayan jikinsa ya ɗaura farin tawul ya nufi bayi. Komai na bayin ma fari ne tas, masha Allah. Babu ɓata lokaci ya yo wankansa. Ya fito, ya shirya cikin wando fari iya gwiwa, da pink ɗin riga ƙarama. Ya gyara sumarsa tare da feshe jikinsa da turare sannan ya dawo falon. Dining ya nufa wanda aka cika tab da kayan abinci sai ka ce za su yi baƙi.
'Yan yaran ɗazu suka zo suka haye saman kujerun dining ɗin, suna faɗin, "Uncle, mu ma za mu ci." Murmushi ya yi musu tare da jan hancinsu. "To, my daughters." Da kansa ya zuba masu suka ci, suka ƙoshi. Bayan sun kammala suka dawo falon kusa da Momi suka zauna. Suna nan zaune suna 'yar hira har aka kira sallar la'asar. Tashi yayi ya nufi masallaci, su ma su Momi suka nufi ɗaki domin gabatar da tasu sallar. Bayan ya dawo, kai tsaye ɗakin Momi ya nufa. Tana zaune saman sallaya tana lazimi, ya wuce bakin gadonta ya kwanta. Sai da ta idar sannan ya ce, "Momi, ina yini?" "Lafiya lau Muzaffar, ya gajiyar tafiya?" "To alhamdulillah Momi." "Masha Allah, ai haka ake son ji." Ya ce, "Momi, ni fa wani abun mamaki na gano a Kano yau." Da sauri Momi ta ce, "Wane iri, Muzaffar?" Ƙasa ya sauko ya zauna kusa da ita. "Wallahi Momi, na tafi zan shiga asibiti, sai na yi gamo da wata budurwa mai tsananin kama da ke, kamar an tsaga kara an karya." A razane Momi ta ce, "Muzaffar, da gaske kake yi ko kuwa wasa?" Ya ɗan jinjina kai, "Wallahi Momi da gaske. Kin san dai ban taɓa kawo miki makamanciyar wannan maganar ba." Ta matso kusa da shi cikin zumuɗi ta ce, "Ka san daga ina take?" Kai ya sake girgizawa. "A'a Momi, amma dai na ga inda suka shiga ita da ƙawarta." "Masha Allahu yarona, ka yi kyan kai. Gobe idan Allah ya kai mu za mu juya Kano." Da sauri ya ce, "A'a Momi, ba ma sai kin je ba, ki bari na gama bibiyar yarinyar. Idan na ɗan ga wani abu game da sirrinta, sai mu je har da Daddy. Kin ga babu daɗi ki yi tafiya yanzu Daddy bai sani ba ko?" "Shikenan Muzaffar, kai ma ka kawo hanzari mai kyau," Momi ta faɗa cikin raunin murya. Labarai masu daɗi ya yi ta ƙwaƙwalowa don ta saki jikinta. Ya san yanzu sai ta birkice musu. Dama kwanan nan suka samo kanta da ƙyar a kan wannan matsalar. Sai da ya ga ta saki jikinta sannan ya tashi ya fice daga ɗakin. Daga nan addu'o'i Momi ta ci gaba da yi. Allah ya tabbatar musu da farin cikin da suka rasa na shekaru masu yawa. Allah ya kawo musu ƙarshen wannan damuwa tasu. Duk da ba mu san wace irin damuwa ba ce, mun ce amin dai. Ita kau Amida, tunda suka koma gidan Falmata, ta faɗa duniyar tunani. Ko kaɗan, fuskar saurayin da suka yi karo ta kasa ɓace mata. Duk wani motsinta yana kan tuna fuskar shi ne. Har Falmata sai da ta lura da damuwarta. Kusa da ita ta zo ta zauna. Cikin sigar lallashi ta ce, "Haba Amida, wai sai yaushe za ki bar saka ma kanki damuwa akan abin da ba ke kika ɗora ma kanki ba? Ya kamata fa ki zubar da komai a gefe ki ji daɗin rayuwarki. Daga fa duniya sai Kaduna. Wata rana ba za mu yi abin da muke yanzu ba." Murmushi Amida ta yi, tana mai kallon fuskar Falmata ta ce, "Falmata, ai ba za mu yi ma Allah wayo ba. Ni da ke duk ba mu san ranar da mala'ikan mutuwa zai zo kanmu ba. Wallahi ina matuƙar shiga cikin damuwa da halin da nake ciki. Sai kuma wani sabon al'amari da yake shirin faruwa a gidanmu, amma ban san ta ya zan fassara shi ba. A yau kuma na ƙara gamo da wani abin da ya tsaya min a zuciya a cikin asibiti." Falmata ta gyara zamanta sosai. "Amida, miye yake shirin faruwa a gidan naku? Miye kuma kika yi gamo da shi a asibitin?" Shiru Amida ta yi, sai kuma zuwa can ta nisa. Hannun Falmata ta kama tana faɗin, "Kar ki damu, zan sanar miki, amma ba yanzu ba. A asibiti kuwa, mutumin da muka yi karo da juna ne ɗazu yake ta yi min gizo a idanu. Ban san me yasa ba, na kasa mantawa da fuskarsa da kuma irin kallon ƙurillar da yake yi mini." Dariya sosai Falmata ta shiga yi, har Amida ta fara jin haushi ta ce, "Ke kuma me ya baki dariya daga cikin maganganuna?" Falmata ta tsagaita da dariyar tana ba ma Amida haƙuri.
Wallahi ƙawata, gani na yi kamar kin kamu da soyayya ne. Tsaki Amida ta yi ta ce, "Ke fa Falmata, wata sa'in kanki a cunkushe yake wallahi. Wallahi abin da nake ji game da mutumin ɗazu ya fi ƙarfin soyayya. Wani abu daban nake ji game da shi. Kin san ban taɓa soyayya ba, kuma har yanzu ban ga wanda zan yi da shi ba." To masu sauraro, bari mu dakata.